Shi yasa Allah Subhanahu wata'ala a mabambantan ayoyi ya faɗa, ya ce shi ne mai azurtawa. Ya ce kar ku kashe 'ya'yanku domin tsoron ciyarwa ko domin tsoron talauci. Ya ce ni nake azurta 'ya'yan, kuma ni nake azurta ku. A wani gurin kuma akan ce ma Allah Subhanahu wata'ala ya ce ni nake azurta ku, sannan ni nake azurta 'ya'yan. Ma'ana pipe ɗin arzikin kowa daban yadda pipe ɗin magudanar ruwan jikinmu yake, magudanar ruwan jinin jikinmu yake, magudanar dukkan abin da muke buƙata na rayuwa yake, haka na arziki ma yake daga gurin Allah zuwa kowa daban.
Daban.
Kawai Allah yakan yi amfani da wasu a matsayin sababi. To kai ka ɗauka ga iyalanka kai sababin rayuwarsu ne, amma rayuwar batta hannunka, kai ma taka batta hannunka. Allah ya faɗa cewar wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, arzikin gaba ɗaya yana gurin Allah. To wannan shine gaskiya saƙo a dunƙule na shirin. Iyalai ba burden ba ne, ba nauyi ba ne don ka shiga wani yanayi da za ka ga rabuwa da su ko tozarta su ko ɓoye musu haƙƙi ko tauye haƙƙinsu ko rashin biya musu buƙatu shine abin da zai kai ka fita daga ciki. Duk wayan da kake gani wallahi wani yayi wanda ya fi wannan. Mun ga mutanen da suke cewa ɗa ɗaya zan haifa da waye, wani an haifa don istidrajin Allah ya bar shi ya tara abin duniya. Amma kai da baka da komai kana tausaya masa saboda ka ga baya jin daɗin rayuwarsa. Baya cikin yanayi na nutsuwar zuciyarsa, ita ce nutsuwa a bar yabo. So wannan kenan. Bayan wannan shimfiɗa mun ɗan taɓo muka ce na farko da za ka yi shine in ka cire wancan tunani cewa ba burden ba ne, ka yadda ƙofa ce ma da za ka riski Allah. Yadda sallah take a matsayin abin da zai kusata ka ga Allah. To duk wani abu da Allah ya ɗora maka na nauyi na ibada ko duk wani abu ƙofa ce Allah ya buɗe da za ka je gare shi. Yadda za mu ga duk da mun tunaninmu yakan canja yanzu, sai ki ji mutum ya ce na yi sallah na huta.
Ko kuma bari in je in sallan nan dai na huta.
Na huta wallahi.
Eh, ko na sauke nauyi.
To yawanci kuma in aka ba shi misali na gwari-gwari, da a ce wa gwamnan garinsu zai ba shi audience, ya ce ka zo ka ganni, ka zo da buƙatunka duka. Ai sai gwamna ya ce ya isa, je ka.
Ya je, eh, sosai.
Amma yanzu Allah ne ya kiranka, Annabi ya ce almusalli yunaji rabbahu.
Yau.
Mai sallah yana munajati, yana gani ne da mahaliccinsa.
Sosai.
Mafi kusancin gani. To su ma iyalai wata ƙofa ce. Allah baya buƙatar shi ka ba shi wani abu. Baya buƙatar shi ka ɗinka masa kaya, baya buƙatar shi ka amma sai ya saka bayinsa. Shi yasa hadisi ƙudusi sai ya ce na zo na nemi ciyarwarka baka ci da ni ba. Ya ce Allah ya za ka zo ciyarwa kuma kai kana Allah ya ce bawana ya zo. To su ma iyalai ƙofa ce ta riskar Allah. Irin sakamakon da kake so Allah ya baka irinsa za ka yi musu.